Inyas kwanan shi nawa da barin duniya? Eh? Ku je ku duba tarihi ko Google ka je tarihin Inyas, duka shekarar shi nawa da barin duniya? Kwana kwanan nan ne fa. Shehu Tijjani shekarun sa nawa da duka shekarun sa nawa da barin duniya? Ka je ka duba a gani, ba fa wasu mutane bane da suka yi zamani. Bai yiwa a ce mutum ya mutu, Annabi ya koma ga Allah shekara 1000 da wani abu kafin aka haife shi. To da can uwayen ku wani addini suke yi? Ko ba haka ba? Annabi ya rasu shekara sama da 1000 kafin aka haifi Tijjanin nan da kuke magana. To kafin a haife shi wani addinin uwayenku suke? Su waɗanda ba su yi Tijjanin ba, mai matsayinsu? Sai fa da aka haifi Tijjanin, kila ma ya gama fitsarin kwanci, ya gama abin da zai yi girma, daga baya kuka koyi ku ne 'yan Tijjaniya.
To wannan tambaya ita ce muke kan Bukhari da Muslim. Ai muka ce Bukharin nan tarihin shi, karatun shi da haihuwar shi kafin ya rubuta wannan littafin, in ka tattara shekarun haihuwar shi da na karatun shi, zaka tattara shekaru ne kamar 150 sannan aka haife shi. Shine wannan tambayar da kai kan Inyas da kuma Shehu Tijjani ita ce muke yi. Tun da kai tambaya ka ce to ya aka yi, wani addini iyayensu suka yi, to shine shi ma Bukhari da Muslim iyayensu da wani littafi suka yi addini? Tun da dai ba su zamani da Annabi ba, ba su zamani da sahabbai ba, ba su zamani da tabi'ai ba, kuma gashi musulmi ne sun yi ibada. To yaya aka yi sai bayan an haife su su waɗannan kuma suka rubuta littafi aka ce sai da shi ake addini? Ya aka yi tambayar ku ita wadda kuka yi kan Inyas da Shehu Tijani ita daidai ce, amma mu in mun yi ta kan Bukhari da Muslim kuma ba daidai ba ce?
Gaskiya ne.
Kuma wallahi idan kuka yi wasa ma, in aka je lahira, Bukhari da Muslim suna iya yin firi, ku ba ku yi ba. Dalili, saboda har Bukhari ya ƙare littafin shi bai ce Annabi ya gaya mashi ba, bai taɓa cewa ba. Haka shi ma Muslim har ya gama littafin shi bai ce Annabi ne ya gaya mashi ba. Abinda suke sai su ce wane ne daga wane, an wane, an wane.